إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 2 ga watan Jumada Thaniya, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1447, wanda ya daidai da 23 ko? 23 ga watan Nuwamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2025. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Birri wasilati wa ghairihi ma na littafin. Muna cikin babi mai tsoratarwa dangane da cutar da maƙwabci da kuma abin da ya zo game da ƙarfafa haƙƙin maƙwabci. Bayani kenan game da haƙƙin maƙwabta ko? Mun ji hadisai. Jiya mun yi hadisi biyu, da hadisan Anas da na ɗan Mas'udu. Na Anas ya inganta, amma na ɗan Mas'udu duk da yake ga tsawo ga fa'idoji, amma da'ifi ne. Yau da yadda Allah za mu tashi hadisan Anas ko? To, ci gaba dai da kawo hadisai masu nuna irin ƙarfin haƙƙin maƙwabci da kuma haramcin cutar da maƙwabci. Maƙwabcin nan ko da kafiri ne, yana da haƙƙi na maƙwabtaka. Ya ce wa ruwaya an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, man adha jarahu faqad adhani, wa man adhani faqad adha Allah, wa man haraba jarahu faqad harabani, wa man harabani faqad haraba Allah azza wa jalla. Rawahu Abu Shaykh Ibn Hayyana fi kitab at-Tawbih. Allahu akbar. Su ya kai gurbi. Ci gaba da kawo hadisai dai masu nuna irin ƙarfin haƙƙin maƙwabci da kuma Haramcin cutar da makwabci. Sai ya buɗe wannan hadisi da siga ta tamridi don ya yi ishara cewa wannan hadisi hadisi ne da'ifi, kuma haka ne. Yace wa ruwaya an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, an ruwaito wannan hadisin daga Anas dan Malik, yadda Allah tabbata gare shi. Anas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man adha jarahu, duk wanda ya cutar da makwabcinsa, faqad adhani, haƙiƙa ya cutar da ni. Subhanallahi. Wanda ya cutar da makwabci ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, hakkin makwabci ƙarami ne? Me hukuncin cutar da manzon Allah? Haramun ko ɗan an tausasa. Yace wa man adhani, wanda ya cutar da ni kuma, faqad adallah, haƙiƙa ya cutar da Allah. Kaga magana ta yi girma. Wa man haraba jarahu, duk wanda yayi fada da makwabcinsa, faqad haraba ni, haƙiƙa yayi fada da ni, da ni yake fada. Wa man haraba ni, wanda ya fada da ni kuma, faqad haraba Allah, haƙiƙa yayi fada da Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Jama'a, abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Abu ya ɓaci. Yace rawahu Abu Shaykh Ibn Hayyana. Abu Shaykh Ibn Hayyan ya rawaito wannan hadisin fi kitabit tawbih, cikin littafi ne da ya samu kitabut tawbih. Me ta at-tawbih? Zargi. Madalla. Ya rubuta littafi game da abubuwan da shari'a ta yi zargi a kansu. Kaga kenan cutar da makwabci yana cikin abin da ya kawo. Sai dai wannan hadisin, kamar yadda Hafizul Munziri ya yi ishara da ruwaya, wannan hadisi da'ifi ne. Cikin isnadinsa akwai wani dattijo da ake kira Musa ibn Khalaf al-Basri. Musa dan Khalaf mutumin Basra. To shi wannan Musa ibn Khalaf al-Basri da'ifi ne gun malaman hadisi. To a kansa an kace wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Amma da ya inganta, kaga da magana ta girma. To ko dai bai inganta ba, mun yi waɗanda na inganta, kuma ga wasu nan za mu komai yau insha Allah ta'ala. Hakkin makwabci ba ƙarami ba ne. To hadisi na gaba shi ma ya buɗe shi da ruwaya. Wa ruwaya an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu ma qala kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi gazatin qala la yashabuna al-yawma man adha jarahu. Faqala rajulun min al-qawmi ana bultu fi asli ha'it jari faqala la tashabna al-yawma. Rawahu ad-Dabrani wa fihi nakara. Wa ruwaya, ya ce an ruwaito wannan hadisin, ya buɗe shi da ruwaya siga ta tamridi don ya yi muku ishara cewa hadisin yana da illa, kuma haka ne. An ruwaito wannan hadisin ne an Abdullahi bin Amr, daga Abdullahi dan Amr, manya ɗayan manya kenan, shi sahabi, mahaifinsa sahabi, radiyallahu anhu ma, yadda Allah tabbata gare su da shi da mahaifin. Qala Abdullahi bin Amr ibn al-As ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi gazatin, wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya fita fi gazatin, wurin wani yaki cikin yaƙuƙukan da manzon Allah ya halarta. To wata rana manzon Allah ya fito za a tafiya wurin wani yaƙi. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashabuna al-yawma man adha jarahu. Man adha jarahu, duk wanda ya cutar da makwabcinsa, la yashabuna al-yawma, yau kan ba zai tafi tare da mu ba. Shine ma'anar yau kan ba zai abokance mu ba. Kaga sahaba nan shine tafiya tare da, ba wurin yaƙi za ana ba. Annabi ya ce to duk wanda ya san ya cutar da makwabcinsa to kada ya biyo mu, ba za mu hita tare da shi ba. Subhanallahi. Faqala rajulun min alqawm, sai wani mutum da cikin mutanen sai ya ce ana bultu, to manzon Allah ni na yi bauli fi asli ha'iti jari, ga asalin katangar makwabcina. Kafin in fito boli ya kama ni, laɓa nan ga ƙasan katangar makwabcina ni zuba fitsari.
Cutarwa ne ko ba cutarwa ba ne? Cutarwa ne, tunda hitsari kaga kashi biyu na yake yi. Eh? Har da hitsarin maza. Kun san hitsarin maza? Bari dai kar su yi dariya ku. To sai faqala rajulun min alqawm, sai wani mutum da cikin mutane ya ce, ana bultu, ni na yi boli, fi asli ha'id jari, ga asalin, ma'ana nan ƙasan katangar makwabcina. Faqala, sai manzon Allah ya ce, la tashabna yau, yau ko ba za ka bi mu ba, ba za mu fita da kai ba. Subhanallahi. Yace rawahu Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito cikin littafinsa Mu'jamul Awsat, wa fihi nakara, sai dai akwai nakara cikin wannan hadisi. To wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Cikin isnadinsa shi kuma akwai wani dattijo nan da ake kira Yahya ibn Abdul Hamid Al-Hamani. Yahya dan Abdul Hamid Al-Hamani, shi wannan Yahyan da'ifi ne. To akan sa an kace wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Amma ku diba abin da manzon Allah ya ce, duk wanda ya san ya cutar da makwabcinsa yau, to kada ya biyo mu, ma'ana ba za mu fitar da shi ba. To don me? Jihadi ne za ana fa na musulunci, amma annabi ya ce wanda duk ya san ya cutar da makwabcin kai ya biyo. Saboda wurin jihadi ana neman taimakon Allah ko ba a nema? Ana nema. Su wane ne Allah ke ba taimakonsa? Salihan bayi. To ashe wannan hadisin ya nuna mai cutar da makwabcinsa bai cikin salihan bayi. Bai cikin bayan da Allah ya yarda da su, yana cikin waɗanda Allah ke fushi da su. To koma kada ka goga mana lako akan kai zan an ki babu nasara. Shi an ma'anar hadisin da ya inganta. Muna tare, kaga wannan duka yana nuna mana da irin girman haƙƙin makwabci. Yanzu in ka ji boli ka ɗauka kan laɓa ka tanga wani, kana ko ɗauka kayi wani abu, ko istighfari kana yi don baka ɗauka kayi wani abu, amma ya cutarwa ce. Balle ma zuwa ƙofar gidan mutane suna musu fitsari. Eh? Da balle masu yin kashi. Nan bayan gidan nan, wannan gida na baya ne ga nan ko kashi sai a zo a yi ta kashi, kuma ga toilet na an yi. Amma dai mutane sun fi son su yi kashi waje don su cutar da, kuma hanya ce. Duk inda ka akwai kashi ko naka kana son gani ne balle na wani. Eh? Ka zo ga hanya ka yi kashi. Annabi ya ce ku kiyayi wuraren la'anta guda biyu. Menene wuraren la'anta? Yin lalura, yin kashi ko fitsari ga hanyar mutane ko ga wuri biyu ko uku. Hanya da inda suke shan inuwa da kuma mashayarsu, inda suke ɗiban ruwa. Ku kiyayi yin kashi ko fitsari waɗannan. To wannan hanya ce fa, amma ga kashi nan mafiya almajiran nan ne ke yi ko. To, su ji tsoron Allah. Kashi dai baya da kyawun gani kuma ba kamshi ne baya da daɗi. Don haka zo ga hanya wanda duk wanda ya bi sai ya shaƙi kamshin, duk wanda ya shaƙi kamshin nan ko ma ya ga kashin rai ne ya ɓaci, kana da zunubi. Da balle mu da haka wa bayan gida, bayan gidajen mu kaga ko hitsari ga katanga wani laifi ce balle kashi. Muna tare? To Allah ya shiryar da mu. To wannan hadisin dai bai inganta ba, amma da ya inganta yana nuna mana irin muhimmancin haƙƙin makwabci. Sai hadisi na gaba, shi yasa duk inda an ka tara mutane kuma yana da kyau a yi wurin zagayawa. Tunda mutane dole sai sun zagaya, wani ya shawo fura ko ya shawo kunu tun da safe, musamman yanzu ga sanyi, kaga dole a yi fitsari. Eh? Ko ya shawo shayi, duk da abin da an liquid, duk abin da an watery ruwa, to kaga yana sa fitsari irin yanzu. To an yi masallaci babu toilet, kaga akwai matsala. Shi yasa mun ka zo nan bayan mun kai toilet, amma toilet din bai amfani ba. Mutane su waɗanda ma na shiga in sun kai sai su yi ga ƙasa kuma nan cikin toilet din, don su nuna da gangan ne suke, ba kuskure ba ne. To Allah ya shirin da mu. Sanda duk kai ya kashi ko fitsari inda wani ke biye biye gani ransa ya ɓaci ko ya je wari ne ransa ya ɓaci, kana da zunubi. To Allah ya shirya da mu. To sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama kana yaqulu Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i fi daril muqama, fa inna jaral badiya yatahawwal. Rawahu Ibn Hibban fi sahihi. Hadisin mu na gaba shi lafiya kalau yake. An karɓo shi daga Abu Hurairah, yadda Allah tabbata gare shi, cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi kana ya kula, ya kasance yana cewa, Allahumma, ya Allah, yana yin addu'a da jin Allahumma kaga addu'a ce. Annabi ya kasance yana addu'a yana cewa, ya Allah, inni a'udhu bika, ni ina neman tsarin ka, min jari su idan ga mugun makwabci, fi daril muqama, wanda a gida na zama. Ina neman tsarin ka daga mugun makwabci a gida na na zama. Wanne ne gidan zama? Gidana wanda da gina famanan nan nake ni da iyali, shine darul muqama. Muna tare? Yace fa inna jaral badiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce domin makwabci na daji ya tahawwal, ai shi ba da dadewa ba zai tashi ya ƙara ba gaba. Kaga kenan kamar makwabta sun kasu kashi biyu. Misali, akwai makwabcinka wanda an nan kusa gare ka, gidanka na dindindin, duk inda ka zo, gabas da yamma, kudu da arewa dai ka zo nan zaka dawowa, shine darul muqamati. Muna ta cikin wannan hadisin, amma darul muqama gidan zama. Yanzu ina ne gidan Bello Yabo? Gashi nan, duk inda ni tafi ni da ina fadawa cikin gidan. Eh, to nan ne darul muqamati gare ni. Amma yanzu tafiya ta kama muna cikin tafiya, lokacin nan babu mota ba, ƙasa ake tafiya ko bisa dawakai da jakuna da sauransu. Bayan tafiyar tana da nisa, sai a kai ga wani wuri a yada zango ba, a tsaya na a kwana, gobe mu ci gaba da tafiya. To wanda ka zo kai yan rumfa irin wannan ko wani ɗan tanti ya zo kusa gare ka, ya kaga makwabcinka ne. Amma wani irin makwabci na tafiya. Gobe da zaran lokaci yayi, ku za ku cire ruwa ku ƙara ba gaba. To kaga irin wannan masauki ana kira ne darul muqama. A'a, shine darul badiya ko jarul badiya, makwabci na daji wanda tafiya ta kama ku, kuna tafiya a yada zango nan, a yada zango can, a yada zango can, kila har ku kai inda kun kai. Haka ga dawowa, a yada zango nan, a yada zango nan, yana nan tare da kai. Kaga jarul badiya kenan. Dama tahiyar nan ɗaya ta haɗa ka da shi. To da an dawo gida, ko kuma in ma kun yi makwabtaka da shi ya cuta maka, gobe in an ka koma sauka, duk inda ka ga ya kafa tanti kana tsaya kusa gare, sai ka ƙara ba gaba can kai nisa da shi, ya bi wani kuma ya cutar da shi. Muna tare? To makwabci abokin tafiya shine jarul badiya. Yace fa inna jaral badiya, domin makwabci na daji wanda abokin tafiya, ya tahawwal, ai shi ba da dadewa ba yake ciranta, yake juyawa ya tashi a ƙara ba gaba. Kaga shi zaman da muka yi tare da shi ba na dindindin na, don haka ko da Allah ya kaddari mu tafiya ta gama da mugun mutum, wannan kana iya mai haƙuri har ku tai guda, da an dawo ba kowa gidansa yayi ba. Shi bai da matsala, tunda tashi is temporary, cutawarsa is temporary. Wanda adda matsala wannan wanda an makwabcinka na gida na dindindin, ba inda za ka nan, in dai ba sai da gidan za ka iya ƙara ba gaba ba. Muna tare? To irin wannan mugun makwabcin shine Annabi ke neman tsari daga gare shi. Yace Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah, ni ina neman tsarin ka, min jari su'i, daga mugun makwabci, fi daril muqama, wanda a cikin gida na zama. Wasu sun ka ce kuma mugun makwabci wanda a cikin gida na zama ba wai sai makwabcinka ba, ya shafi mutane da yawa. Matarka tana cikin makwabciyarka, ita gida guda ma kuke ko? Madalla. Wani ɗan uwanka wanda an zaune gidanka yana daga cikin makwabta na gidan zama. Hakan ga in kana da yaron gida mai yi ma hidima, wanda ke yi ma aikace aikace, mai yi ma shara, mai ma wanki da sauran abubuwa, duk sun shigo cikin jarul abin ga. In ba na ƙwarai ba ne, in ba mutanen kirki ba ne, sun shigo cikin jarul su'i fi daril muqama. Muna tare? Duk wani wanda kake tare da shi, ko nan cikin gida kuke tare da shi, ko Kuwa maƙwabcinka na ga gidanka ga nashi babu nisa, amma kuma ba mutumin kirki ba ne. To Annabi yana neman tsari daga iri, mu ma muna neman tsari daga iri ne. Tunda Annabi ya nemi tsari daga mugun maƙwabci ga gidan zama, ashe ya nuna mugun maƙwabci matsala ce ko ba matsala ba ce? To wanda ya san yana da matsala tsakaninsa da maƙwabcinsa, ya yi ƙoƙari ya gyara. Ka gani, kakka zan cikin waɗanda manzo Allah ke neman tsari daga gare su, mugun maƙwabci. Muna tare? Yana daga cikin mugunta ta maƙwabci, ɗaukar sirrin maƙwabcinka ka kai ga waɗanda ba su jiya ba. Kila saboda zaman ka kusa, kila matarka tana shiga gidan ta yau kwana 3 ba a aza abinci ba. Maimakon ka tayi matarka ta faɗa ma wallahi gidan na yau kwanan su 3 ba, ka tayi ka samu a zo a kawo musu ka samu wannan lada. A sai ka tashi. Duk majalisar da ka zo wallahi wani ya kare kwana ne kaza ba a yi mai tuwo gida ɗaya ba. Ba haka na ake yi ba. Kaga mugun maƙwabci kenan. Ai matarka na faɗa ma gidan wani wallahi kwana kaza ba a yi. Tana faɗa ma in dai kana da kuɗi ka tai ka sayo abinci, in babu kuma ka ɗebi na gidan ka tai ka kai musu. Abin da ya kamata kenan, sannan kake maƙwabcin ƙwarai. Eh? Yana daga cikin mugun maƙwabci, kamar hadisin da muka fara wannan babin da shi, cuta ma iyalinka. Maƙwabci na da ɗan matar maƙwabci. Eh? Ka gani, manzon Allah ya ce, mutum ya yi zina da mace 10 daban-daban, ya fi mai sauƙi bisa ga ya zina da matar maƙwabci. Ka gani, ko ɗiyar maƙwabci. Wani shi ne sababiyar lalacewar ‘ya'yan maƙwabtansa. ‘Ya'yan maza, wasu su lalata ‘ya'ya maza, wasu su lalata ‘ya'ya mata. Eh? Kaga iyakan mugun maƙwabcin kenan. Kana da ɗiya budurwa, maƙwabcinka ko da haka ama ya lalata ma ɗiya. Ko kana da ɗa wani ɗan saurayi haka, maƙwabcinka mugun mutum, ko da haka ama ya lalata ma ɗa. Ya koya mai liwaɗi, ko ya koya mai shaye-shaye, ko ya koya mai sata, ko duk da wata mugunyar ɗabi'a ne. Da akwai waɗanda iyaka aikin su kenan maka unguwa, akwai irin su. To wayannan kaga duk miyagun maƙwabta kenan. Allah ya kare mu daga gare su. Ko ana zaune lafiya ya buɗe wani shago, me ake yi cikin shagon nan? Caca. Ya buɗe shagon caca ga unguwa. Me zai yi? ‘Ya'yanku ne yake so ya koya ma caca. Wanda maƙwabcin ƙwarai ne, sai ku yi sauri, kan ku yi nawa, ku je ku kai shi ƙara inda Hisba. Ku je ku kai shi su Liman Sirajo na nan, ko ba don Allah ko da ƙarfi dole, dole ya bari. Ko ya sha kashi su yi ta ɗibga ta ɗan nema. Hisba ba a sa ɗan ranke-ranke, mai ƙarfi ya kamata a sa. Muna da wani ɗan Hisba garin mu can Yabo, kun san shi, Muhammadu Mai Kabbara. Kun san Mai Kabbara ko? Sai ya ta yawa kai da uniform ɗin Hisba. Su ka san manya ba sa su aka yi ba, su ka sa kansu. Yawa kai da uniform ɗin Hisba, don haka in dare yayi ina irin masu laɓawa suna shan daga. To sai ya bi da daddare nan cikin layukan kasuwa. In ya iska ma kana shan daga, in ya kamma sai ya amshi dagar ya murje, sannan sai ya ba kashi likimi, sannan ya ɗauko ka ya kawo wurin DPO. Sai ce daga, to ina daga take? Ce na murje. To ya iya shari'a haka. Eh? Kaga ko dai 'yan sanda ba su yi ma komai ba da shi ya ba kashi. Ba da bai dai baka dai hita lafiya ba. To haka ya kamata, masu ƙarfi ya kamata. Masu ƙarfi. Da ‘yan an ka zo kamu dole ka shiga, ce shiga mota dole ka shiga. Don ka san ko baka shiga da girma ba kana shiga ana ɗaukar ka a jiha ko da aka jiha. To haka ya kamata ‘yan Hisba. Muna tare? To kan duk wanda ya zo da wata mugunyar ɗabi'a ga unguwa wanda za ta lalata yaran unguwa, ai kaga wannan ya zama mugun maƙwabci. Abin da ya kamata ka zo da abubuwa na alkhairi, ka buɗe makarantar islamiyya da ta yara, da ta mata, da ta manya, ko ka gina masallaci, ko ka dai yi wani abu dai wanda a ci gaba ga unguwa. Amma ba ka zo da abin da yake sharri ne ga unguwa ba. Nan unguwar ba an yi wani kwanakin baya ko shekarun baya mai sayar da kayan shaye-shaye ba? An yi mai sayar da shaye kayan kuma nan kusa ga masallaci, maƙwabcin masallaci. Da ko ina ake zuwa ana sayan kayan shaye. To Allah dai ya taimaka mana da sayan ba unguwar, kaga mun huta da shi. To Allah ya shiryar da mu. To kun gani Annabi ya nemi tsarin Allah daga mugun maƙwabci, kuma musamman mugun maƙwabci wanda a cikin gidanka na zama, ko nan cikin gidan ko nan kusa ga gidan.
Duk wani mutumin banza wanda ba mutumin kirki ba, wanda a kusa gare ka, to ya shigo cikin mugun makwabci cikin gida na zama. To Allah ka kare mu daga gare su. Rawahu Ibn Hibban fi Sahih Ibn Hibban, ya rawaito cikin littafin sa Sahih Ibn Hibban. Wannan hadisi hadisi ne hasan, kaga ya tabbata ko? To tunda annabi ke neman tsari daga mugun makwabci, ashe mugun makwabci alheri ne ko sharri? Sharri ne. Allah ya tsare mu daga zama sharri cikin mutane. Hadisi na gaba ya ce wa an Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama awwal khasmaini yawm al-qiyama jarani. Rawahu Ahmad wal lafdhu lahu wa Tabarani bi isnadaini ahaduhuma jayyid. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Uqba dan Amir, yadda Allah tabbata gare shi. Akwai wani mugun mutum sai ya sau games, abin da ake games da shi. Wani ina jin akwai games da wanda ake yi ko? Eh? TBA? To ita ya ce ya sau, shikenan sai ya jawo yara matasa na unguwa. Sai a ce da daddare ake yin games din, sai yara su taru gida ne, sai ya ce ya sau nama gasasshe, ya sau biskit, ya sau burodi, duk dai wani abin kwalama ne sai ya sau yana baya, ko da an ka ahama ya lalata yara. Ko da an ka ahama. Ran nan da Allah ya tashi tona mishi asiri, sai an ka kama almajiri mai aikin gidansa yana liwaɗi da ɗansa shi mutumin. Sai an ka fara bugun almajiri, ya ce bugun miza uba ne ya koya mini. Kuma ba ni ɗaya ba, duk yaran shiyan nan yawa kowa. Subhanallahi, da sai magana ta girma. Yawa kowa aka ce eh, sai almajiri ya fara lisa, yawawa ne, yawawa ne, yawawa, dattijo ba su sani ba su da labari. Can buɗe da baki wai yaro games, to mi amfanin games? Shikenan, an ka tai an ka tare yaran nan duk sun tabbatar da yayi musu liwaɗi. Yayi liwaɗi da su. Sai an ka ce abin da ya kamata a ƙone gida ne. A ƙone gida ne kuma a kashe shi. To jama'a unguwa sun fara taruwa, an buga waya, wanda baya na a buga mai sauri ka taho ga bala'i ya tashi. Ka gani? Shikenan, shi ko da yake tare da manya yake sai ya buga waya, kafin a ce kwabo ga mota biyu na mobile an turo. Shikenan waɗannan makwabtan da ya lalata ma ya kuma su an ka kama su za a hukuntawa. Sun taddan mai da hankali. Haka dai an kai abin nan babu daɗi. To yanzu ko dai kashe shi ko kai dai ya ɓata muku ɗiya. Shi yasa dole sai an kula da yara. Ka kula da abokanan hulɗar yaranka, su wa suke hulɗa da shi. Sannan duk wani babba kaga yana jawo yara to a sa mai idanu ga unguwa. In ba haka ba ko da huka ahama ya lalata muku yara. Allah ya shirye da mu. To, ya ce wa an Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya ce awwalu khasmaini, farkon masu husuma biyu, mutane biyu masu husuma. Me husuma? Jayayya. Kaga kalmar husuma larabci ce, amma ita kuma bahaushiya yanzu ko? Ko da Hausa ana cewa husuma. To farkon masu husuma mutum biyu yawmal qiyamati, ranar alqiyama, jarani, su ne makwabta biyu. Hadisi ya tabbata. Sai ya ce rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito shi, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Wa Tabarani da Tabarani bi isnadaini, sun fitar da shi da isnadi biyu, ahaduhuma jayyid, ɗaya da cikin isnadin isnadi ne mai kyau. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne hasan. To tunda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon mutane biyu da za su yi husuma ranar kiyama su ne makwabta, da makwabci da makwabci. Me zai sa su husuma? In guda ya zalunci guda zaman da sun kai duniya. Zaman da an kai na maƙwabtaka duniya, wani ya zalunci wani. To wanga da an ka zalunta zai ja wannan da ya zalunce shi a cikin gaban Allah. Allah, muna duniya yayi min kaza, a hidda min haƙƙina. Muna tare, kakka yi tsammanin wai ka fi shi ƙarfi, kila kai ɗan siyasa ne, ko kai babban ma'aikaci ne, ko kana da gata ka fi shi ƙarfi, don haka zalunce shi ka ɗauka ka sha, wala baka sha ba. In ba a yi shari'a nan duniya ba, za a yi shari'a gobe kiyama. Ka ko san gara ma a yi ma shari'a in gidan yari aka kai ka nan duniya ya sauƙi bisa ga lahira Allah ya kai ka gidan yari ne. Ko kuwa?
Ka gani? To farkon mutane biyu da za su yi husuma da juna ranar kiyama, Annabi ya ce su ne makwabta biyu. Duk makwabcin da ya zalunci makwabci, kowane irin zalunci ne, to gobe kiyama sai ya nemi haƙƙinsa wurin Allah. Kuma ga hadisi ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la tu'addunna al-huquqa ila ahliha hatta yuqtassa lishatil jalha'i min ash-shatil qarna. Annabi yayi rantsuwa ce wallahi. Annabi in ya faɗi magana sallallahu alaihi wasallam ko bai rance ba ai mu yarda da ita. To balle ya gama da rantsuwa. Yace wallahi la tu'addunna al-huquqa ila ahliha. Wallahi sai kun bayar da haƙuƙuka ga duk wanda ka san ka ci haƙƙinsa nan duniya, wallahi gobe kiyama ko ina baka zo sai ka bashi haƙƙi ne. In nan duniya ba a yi ma shari'a ba, to alƙali adali na can yana jira, wanda ba a ba ya cin hanci. Kuma shi ba ɗan siyasa ba ne balle ya ce jam'iyyar mu guda, kai tsama jam'iyyar ku guda da shi ka samu sauƙi. Muna tare? Yace wallahi sai kun bayar da haƙuƙuka ga masu su, har sai ya zan sai an yi kisasi, sai an yi ramuwa lishatil jalha'i, ga akuya duguma. Wace iri akuya duguma? Wanda ba ta da ƙaho. Mina shatil qarna, daga akuya mai ƙaho. Awaki bisa shi an ba su hankali? Ba su da hankali. To ko su da ba su da hankali, zaluncin da sun kawa junansu na duniya Allah ba zai ƙyale, sai an rama, sai an yi kisasi. Nan duniya wata akuya mai ƙaho ta yi amfani da ƙahon ta tuni wata, gobe kiyama sai an ba wa ga ƙaho irin na wacce a ce ta rama tuninta. Su ma da ba su da hankali. Wata dabba mai zaga ta ciji wata, ta yi amfani da zaga ta ciji wata dabba, gobe kiyama sai an ba wannan zaga irin ta waccan ta rama cizon ta. Muna tare? Wanda an da ƙarfi ta shuri wata dabba, sai an ba ta ƙarfi irin nata ta rama shurinta. Duk abin da sun kawa juna dabbobi, su da ba su da hankali ba, sai Allah ya yi kisasi. To ina ga kai da an ka ba hankali ka zo ka zalunci wani, kai tunanin kuma ka sha, wala ko yi baka komi baka sha in ba kashi ba. Kashi ɗaya za ka sha gobe kiyama. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwal khasmaini, farkon masu husuma biyu yawmal qiyamati, ranar kiyama, jarani, makwabta. Don haka da kaga mutane biyu ana rigima, to makwabta ne, nan sun ka zanna duniya guda ya zalunci guda. Muna tare? Ashe wannan na nuna mana me? Yana nuna mana mu yi ƙoƙari mu zauna lafiya da makwabtanmu. Duk haƙƙinsu da Allah ya sa akan wuyanmu na makwabtaka, a yi ƙoƙari a basai. Eh? Mun karanta hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in Allah ya wa ɗayan ku baiwa, za a dafa, an ka dafa romuwa gida ne, kila an yi albashi, ka te ka sauka akuya ko an ka sauka kaji, ya ana suya ba kamshi na tashi ba. To Annabi ya ce don Allah in za a yi ma romuwa, tunda ka san kamshin romuwan nan na zagaye makwabta, kuma ba kowa an da zarafin saukan akuyan ba ko kajin ba, to Annabi ya ce ka sa ruwa da yawa, sai ka zagayo ma makwabtanka, a ɗan ɗiba ga kwano, a zuba romuwan nan, a zuba ƴan tsoka biyu ko uku, a basuwa, a kai gidan suwa ne, a kai gidan suwa ne, a kai gidan su. Duk haƙƙi ne, ba ka sa sun ji ƙamshi ba, to sai su yi haɗiyar miyau. In ka canye akuyan nan kai ɗaya, romuwan nan kai ɗaya, gobe kiyama sai sun tambaye ka haƙƙi. To ƙamshin me na ka sa musu? Don ka yi musu ƙwarulla ka sa musu ƙamshi. Jama'a, akwai aiki ko babu? Akwai aiki. Don haka mu yi ƙoƙari mu tashi tsaye ga kula da haƙƙin maƙwabtanmu. To Allah ya shiryar da mu. Don haka in ka san ka zalunci maƙwabci, ko wani irin zalunci ne, zaluncin babba ne ko ƙarami, to ka tanadi amsar da za ku yi jayayya, zai jayayya da kai gobe kiyama gaban Ubangiji, kuma tabbas Allah zai karɓi mishi haƙƙinsa. Yace rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne, wa Tabarani, da Imam Tabarani, bi isnadaini, ya sun fitar da wannan hadisin da isnadi biyu, ahaduhuma jayyid, ɗaya da cikin isnadodin isnadi ne mai kyau. Wannan hadisi hadisi ne hasan. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Hadisi na gaba ya ce wa an Abi Juhaifa radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yashku jarahu, qala idrah mata'aka ala tariqi, fadarahu, faja'ala an-nasu yamurruna alaihi wa yal'anunahu, faja'a ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama faqala Ya Rasulullah, ma laqitu minan nasi? Qala: wa ma laqita minhum? Qala: yal'anunani. Qala: qad la'anaka Allahu qabla an-nas. Subhanallah. Faqala: inni la a'udu. Faja'a alladhi shakahu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala: irfa' mata'aka faqad kufita. Rawahu ad-Tabarani wal Bazzar bi isnadin hasanin bi nahwihi, illa annahu qala: da' mata'aka ala at-tariqi aw ala zahri at-tariqi, fawada'ahu. Fakana kullu man marra bihi qala: ma sha'anuka? Qala: jari yu'dhini. Qala: fayad'u alayhi. Faja'a jaruhu faqala: rudd mata'aka fa inni la udhika abada. Subhanallah. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abu Juhaifa, yadda Allah tabbata gare shi. Abu Juhaifa sahabi ne, ya ce, ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo inda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yashku jarahu, yana ƙarar maƙwabcinsa. Maƙwabci da maƙwabci, sai guda ya zo inda manzon Allah ya kawo ƙarar maƙwabcinsa. Manzon Allah, maƙwabci na na cutar da ni, yana min kaza, yana min kaza, yana min kaza. Shikenan, tunda ka so ƙaton rikoda ko ƙaton talabijin, sai ka buɗe murya ka inda maƙwabcinka na son yayi bacci, ka hana mai bacci shi da iyali ne. Ko yana son yayi karatu, ka hana mai kai. Ka ci amana ko baka ci amana tai ba? Gobe kiyama wallahi sai ya tambaye ka wannan haƙƙi. Tunda kai na mai ƙaton rikoda ko mai ƙaton talabijin. Ka sa yadda kake sawa mana. Kamar ƴan agwagwa da buje ga da ka bibidin, bididin, bididin, duk bidin yadda sun ka zaɓi ji sai sun biya mu haƙƙin mu gobe kiyama. Duk musultun ba inyamurai muke, duk bidin ne nan ba ta ɓata mana rai. To duk sai kun biya, ka gama kabu kabu ka tanadi kuɗi waɗanda za mu biya, ka biya mu haƙƙin mu, sa mu jin abin da ba mu son ji. Dan suna jahilai, bididin, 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 bidin ya. Ya Allah zai samu sana'a albarka? Tun da safe cikin saƙon Allah hake har dare. Ba sana'a in mutum ya aza ba yana son Allah ya sa albarka ba? To tun duk 24 hours na sana'a da cikin saƙon Allah yake, faɗi yadda Allah zai sa mata albarka tun da ba tsoron ka yake yi ba. Shi saka ganin sai ta lalace da yadda da kuɗin sayan taya ya gagara. Kuma ga ta ana yawo da ita kullum a baba da bushi. Kuɗin sayan taya sai dai a dawo inda mai ita shi zai sayan taya kuma. Ba ta iya sai ma kanta taya. Kaga abu ya zama mai hasara kenan. Eh? Allah ya ɗebe ma abin albarka saboda bidinne. Yanzu malaman duk ɗariƙar da kaka yi duniya, baka da malamin da ya baka sha ka sa wa'azi ne ka saurara, sai bidinniya ta inyamurai. Eh? Duk makarantar ga da na Larabawa da namu na gida, makarantar Qur'ani, duk ba makarancin da haka jin daɗin karatu ne ka sa ƙira'a, sai dai bidiniyar banza ana kiɗe-kiɗe. To Allah ya shiryar da mu. To shine Abu Juhaifa ya ce, ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo inda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yashku jarahu, yana ƙarar maƙwabcinsa. Manzon Allah, ka ji cutar wanda maƙwabci na ka yi min, ka ji cutar wanda maƙwabci na ka yi min. Ƙala, sai manzon Allah ya ce mai, idrah mata'aka, tafi ka kwaso kaya na cikin gidanka duka, irin fanica, kujeri da talabijin da rikoda da ka akwatin nin tuhahi, duk kaya dai na cikin gidajenka kwaso, idrah mata'aka, ka jefa kayayyakinka ala ɗari aka, ka kawo su na tsakiyar hanya ka aje. Subhanallahi. Kuma manzon Allah ne ya ba da wannan umarnin. Faɗarahahu, bawan Allah nan ko ya zo ya jefa kaya, da ya zo ya kwaso kayan cikin gida dai, ya kawo tsakiyar titi ya aje. Faja'alan nas, sai mutane sun ka shiga, yamurruna alai, suna shuɗewa. Duk wanda ya biyo, wani lafiya, ka kwaso kayan gidan ka kawo tsakiyar titi? Sai ce, ina lafiya take? Makwabci na ke cutar da ni, manzon Allah ya ce in ban mai gida in kwaso kaya in komo nan bisa titi, ya fi min. Makwabci fa, amma dai Allah shi la'ani wannan makwabcin. Mi an rana ta yi, Allah shi wadda rai nai. Muna tare. Shi ne ce faja'alan nas, sai mutane sun ka shiga, yamurruna alai, suna shuɗewa gare shi wannan bawan Allah da makwabcinsa ke cutar da shi. Ya faɗa ma annabi, annabi ce ya kwaso kayan gida ne ya kawo tsakiyar titi ya ajiye. To duk wanda ya gitto ba tambaye ya kai lafiya ba, Ga gida lafiya lau, babu gobara, babu ambaliyar ruwa, ba abin da yasa an kwaso kaya da cikin gida an kawo tsakiyar titi. Wani lafiya? Sai ya ce wallahi makwabci na wani ka cutar da ni, na faɗa manzo Allah, manzo Allah ya ce in kwaso kaya in kawo tsakiyar titi. Wayal anunahu, sai su tsine mai ka, amma Allah ya wada rainai. Duk wanda an ka faɗa masa ya tsine mai. Shi kuma makwabcin nan mai cutarwa yana ji, yana nan kusa yana ji. Muna tare? Faja'a ila annabi sallallahu alaihi wasallama, sai shi wannan makwabci mai cutarwa yayi sauri ya tafi inda annabi. Faqala, sai ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah, ma laqitu minan nas, manzon Allah kaga abin da na haɗu da shi daga mutane? Qala, annabi ya ce wa ma laqitu minan, min ka haɗu da shi daga gare su? Qala, ya ce yal'anuna ni, wallahi mutane na cin suna ta tsine mai albarka. Makwabci na ya ce ya zo inda yake ka ba shawara ya kawo kaya tsakiyar titi. Ko gitto yadda mai sai ya ce ni ke cutar da shi. Sai ya ce mutane na ta suna tsine mai albarka ya manzon Allah. Qala, sai manzon Allah ya ce qad la'anaka Allah. Ai haƙiƙa Allah ya fara tsine ma albarka qabla nas, gabanin mutane. Subhanallah, ba ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Ashe kenan wannan hadisi kuma hadisin musahihun ne da gairi ya tabbata. Ashe kenan me an matsayin makwabci mai cutar da makwabcinsa? Tsinuwa da wurin Allah. Sannan sauran mutane su ko in sun kaji su ma su tsine mai. Shine manzon Allah ya ce qalla anaka Allah, ai haƙiƙa Allah ya tsine ma qabla nasu, gabanin Allah ya fara tsine ma kafin mutane. Subhanallahi. Faqala, sai shi wannan mugun makwabci mai cutar da makwabcinsa ya ce ma annabi, inni la aqulu, manzon Allah wallahi ban komawa, don Allah ya yafe mini. Faja alladhi shakahu ila annabi, sai wanda ya kawo ƙararsa zuwa ga annabi, shi wanda aka cutarwa, sai ya zo ila annabi sallallahu alaihi wasallam, inda annabi. Faqala, sai annabi ce mai irfa mata aka tefa kwashi kayan ka mai suwa gida. Shine ɗauke kayanka da bisa titi mai suwa gida, kad ku fita, ai isan magare shi. Tsinuwar da mutane sun kai mai ta kama shi, ya zo ne ya kawo koke, don haka mai da kayanka gida. Da bakin nan bai saki cutar da shi ba. Kaga ashe kenan ya kamata ko kai ka adda makwabci kai haka nan. Ka kwaso kaya gobe ka kawo tsakiyar titi, lafiya makwabci na wani kan Allah da ya ɗebe mai albarka. Allah ya wanda ne Allah shi. Allah ya shirin da mu. Rawahu Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin, wal Bazzar da Imam al Bazzar bi isnadin hasanin, sun fitar da shi da isnadi mai kyau. Bi nahwi da kuɗin wal Bazzar da Imam al Bazzar bi isnadin hasan, ya fitar da wannan hadisin da isnadi mai kyau bi nahwi, kwatankwacin yadda Tabarani ya fitar da shi. Illa annahu qala, sai dai shi Bazzar ga yadda ya kawo tashi riwaya nan. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai da mata aka ala dariqi, ɗauku kayanka ka aje akan titi, aw ala zahar dariqi, ko nan bayan titi. Fa wada ahu, sai ko mutum ya zo ya kwaso kayan ne ya aje bisa titi. Fa kana kullu man marra bi, ya kasance duk wanda ya shuɗe garai, kala sai ya ce mashi anuka wani lafiya, mi a sha'anin ka kwaso kaya cikin gidanka ka kawo tsakiyar titi? Kala sai ya ce jari yuzini, makwabci na ke cutar da ni. Kala ya ce fa ya da'u Allah, sai su waɗannan masu wucewa sai su wa wannan makwabcin bakar addu'a, Allah da ya tsine mai, Allah da ya wadare ne, Allah shi mai kaza, Allah shi isan maka. Kuma gashi kusa shi wannan mugu yana ji, kaga dole abin ya dame shi ko. Faja'a jaruhu, sai makwabcin nashi mai cutar da shi sai ya zo inda yake. Faƙala ya ce rudda mata aka, don Allah ka mayar da kayanka gida, fa inni la udika abadan, wallahi ban sake cutar da kai har abada. An yi magani ne ko ba a yi magani ne ba? An yi magani ne. Sai ya ce hadisun sahihun lagairi, wannan hadisi hadisi ne sahihun lagairi. Kaga ai cutar da makwabci bai da kyau ya ku musulmi. Na gaba, wa an Abi Hurairah ta yau kan kila sai mun kai isha'i ko. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yashku jarahu, faqala lahu idhhab fasbir, fa atahu marratayn aw thalathan, faqala idhhab fatarah mata'aka fi tariqi, fa fa'ala, faja'ala an-nasu yamurruna wa yas'alunahu fayukhbiruhum khabar jarihi, faja'alu yal'anunahu, faja'ala Allahu bihi, fa'ala Allahu bihi wa fa'ala bihi.
Wa ba'duhum yad'u alayhi faja'a ilayhi jaruhu faqala irji fa innaka lan tara minni shay'an takrahu. Rawahu Abu Dawud wal lafdhu lahu wa Ibn Hibban fi sahih wal Hakim wa qala sahihun ala shart Muslim. Hadisi na gaba dai mai kama da wancan, shi kuma an karɓo shi daga Abu Hurairah, yadda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce ja'a rajulun ila Rasulillahi, wani mutum ya zo inda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya shiku jaro, yana ƙaran makwabcinsa. Manzon Allah, ga cutar da makwabcina ke yi mini. Faqala lahu, sai manzon Allah ce mai idhhab fasbir, tafi ka yi hankuri. Makwabta sai an yi hankuri. Duk cutarwar da makwabcinka ka yi ma, kai yi mai hankuri, Allah zai baka lada. Muna tare? Kamar miji ya zan yana cutar da mata tai, shi ma ta yi hankuri, Allah zai bata lada. Auren na ibada ne. Kamar mace Allah ya haɗa ta da mugun miji yana cutar da ita, ita ma kar ta nemi a sake ta, in dai tana ta yi hankuri, ita ma ibada ce take, Allah zai bata lada. Muna tare? Don haka da wannan mutumin ya zo ya kawo ƙaran makwabcinsa wurin manzon Allah cewa makwabci yana cutar da shi, sai manzon Allah ya ce izhab fasbir, je ka yi hankuri. Fatahu marrataini, sai mutumin ya zo ma annabi da second time, aw talatan, ko sau uku, ya zo mai sau biyu. Bayan kwanaki kuma mutumin nan dai bai bari ba, sai mutumin nan ya sake da ya koma kawo ƙara. Annabi ya ce mai je ya yi hankuri. Ya je ya yi hankuri, mutumin nan dai bai bari mai abin da yake mai na cutarsa, ya sake da ko ya dawo sau biyu ko sau uku. To shine da annabi ya lura wancan dai ba mutumin kirki ne, bai bari. Faƙala, sai manzon Allah ya ce ma wannan da ya kawo ƙara makwabci ne na cutar da shi, sai ce idhab, tafi, faɗa rahmata aka, ka jefa kayan ka fi ɗari ga hanya. Je duk kayan da a cikin gidanka, da tukanin tuwo, da kwanonin sa abinci, da languna, da kuloli, da akwatin ne, da bokitayye, da kujeri, da duk ka ɗauko haka tsakiyar titi ka aje. Fa fa'ala, sai mutumin nan ko ya zo ya aikata haka, da ya kwaso kayan gida ne duka ya kawo tsakiyar titi ya aje. Faja'alan nasu, sai mutane sun ka shiga, yamurruna, suna shuɗewa, wa yas'aluna, suna tambayar sa, wani lafiya ka kwaso kaya da cikin gida, babu gobara, babu ambaliya, babu komai, ka kawo tsakiyar titi? Fa yukhbirun, shi ko sai ya labarta musu khabar jari, labarin ma wallahi makwabci na wani ke cutar da ni, kun ji abin da ya kai min, kun ji abin da ya kai min. Faja'alu, sai su masu wucewa, in ya ba su labarin irin cutar da makwabcinsa ke masa, sai sun ka shiga yal'anuna, suna tsine ma makwabcin. Fa'alallahu bi, Allah shi mai kaza, fa'alallahu bi, Allah shi mai kaza. Suna mai baka addu'a kenan ko. Wa ba'dhum, sashin su ya da'u alaihi, suna baka addu'a gare shi makwabcin nan da ke cutar da makwabcinsa. To dada kuma bisa kunne ne tunda yana nan kusa. Muna tare? Faja ilaihi jaruhu, da wannan mugun makwabci ya ga irin yadda masu wucewa ke mai baka addu'a suna tsine mai. Faja ilaihi jaru, sai wannan mugun makwabcin ya zo inda wannan makwabcin. Faƙala, ya ce irji, ina roƙonka don Allah ka koma gida, ma'ana ka kwashi kayanka ka koma gida. Fa innaka, lalle kai, lan tara min shay'an, ba za ka sake ganin wani abu gare ni takarahu da kake kyamatarsa ba. Da yau wallahi na yi alƙawari tsakanina da Allah ban komai ma abin da bai da kyau. Muna tare? Yace rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban fi sahih, wal Hakim wa qala sahihun ala shart Muslim. Wannan hadisi hadisi ne hasanun sahihun. Kaga wannan shi ma ya tabbata. Allah ya ƙara tsira da aminci. Don haka waɗannan hadisan me suke karantar da mu? Ashe ya halatta makwabcin da ke cutar da makwabcin, ya halatta musulmi su ɗebe mai albarka, ya halatta su yi mai bakar addu'a, ya halatta kuma shi makwabci ya kai ƙara ta yi yawan da babu manzon Allah inda wa ya kai ƙara ta inda alƙali ko inda hakimin shiya. Amma dai ya halatta, bai kamata ya zauna nan da wannan bakin ciki har abin bakin ciki ya zama mai hawan jini ko ciwon zuciya ba. Ya kashe kai ne gaba, ya kai ƙara ta gaba inda za a ɗaukar mai mataki. Su kuma makwabta in sun ka ja su tsine mai albarka, Allah dai wanda ranka makwabcin nan da an ka ce a kyautata maka ka cutar suwa, me amfanin ka lalataccen banza ɗebabben albarka. Duk ya halatta a ce mai haka nan. Muna tare? To sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala rajulun ya Rasulullah inna fulanata tukthiru min salatiha wa sadaqatiha Wa siyamiha, ghayra annaha tudhi jiranaha bi lisaniha. Qala hiya fin nar. Subhanallah. Qala ya Rasulullah, inna fulana yuzkaru min qillati siyamiha wa sadaqatiha wa salatiha wa annaha tatasaddaqu bil athwar min al aqiti wa la tudhi jiranaha bi lisaniha. Qala hiya fil jannati. Rawahu Ahmad wal Bazzar wa Ibn Hibban fi sahihihi wal Hakim wa qala sahihul isnad. Wa rawahu Abu Bakr ibn Abi Shayba bi isnadin sahihin aidan wa lafdhuhu wa huwa lafdhu ba'dihim. Qalu ya Rasulallahi, fulana tasumu an-nahara wa taqumu al-layla wa tudhi jiranaha. Qala hiya fin nari. Qalu ya Rasulallah, fulana tusalli al-maktubati wa tasaddaqu bil athwar min al-aqiqi wa tudhi jiranaha. Qala hiya fil jannati. To, wa la tudhi jiranaha. Qala hiya fil jannati. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce, qala rajulun, wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna fulana, wance, cewa da wata makwabciyarsu mace, wance tukuthir min salatiha, tana yawaita sallah. Wace irin sallah ake yi da yawa? Sallar dare. Mace ce mai ƙoƙarin ibada, tana yawan tashi da daddare ta qiyamul layli. Wa sadaqatiha, kuma tana yawaita sadaka ga talakawa da marayu da gauraye. Wa siyamiha, kuma tana yawan azumin nafila. Kaga in short me yake so ya ce? Wance mace ce mai yawan ibada, ga qiyamul layli, ga sadaka ta nafila ta tadawwi, sannan ga azumin nafila. Gayar annaha, sai dai ita duk da wannan yawan ibada, tuzi jiranaha, tana cutar da makwabtanta bilisani, da harshenta. Ta zage su, ta yi musu ƙarya, ta yi gibar su, ta yi annamimanci, duk da abin da baya da kyau. Duk wannan yawan ibada da an gare ta, matsalar ta guda, tana cutar da makwabtanta da harshenta. Ƙala, sai annabi ya ce hiya fi nari, ƴan wuta ce, tana cikin wuta. Ashe sallar ba ta yi amfani ba kenan. Me zai kai ta wuta? Cutar da makwabta. Muna tare? Ƙala, sai mutumin ya sake cewa, ya Rasulullah, ya manzon Allah, fa inna fulana, to wance ita ku wata mace ta daban, an gama da waccan, an kai ta wuta ko? Yace fa inna fulana, wance ita kuma, yuzkaru, ana ambato, min qillati siyami, daga ƙarancin azumin ta, ita bata da ƙoƙari ga ibada, bata da yawan azumin nafila, wa sadaqatiha, da sadakarta, bata da yawan sadaka, wa salatiha, bata da yawan sallar dare. Kaga ba irin waccan bace. Wata ita kuma duk dai makwabtan mu ne, ita ko bata da ƙoƙarin sallar dare, bata da ƙoƙarin azumin nafila, bata da ƙoƙarin sadaka. Wa annaha, amma kuma ita ta tasaddaqu, tana yin sadaka, bil athwari, da abu dan kaɗan, min al aqidi, na caku. Kun san caku? Al aqidi wani abinci ne mafi yawa da Laraba da buzaye sun kafi yinsa. Madara ake samowa, sai a haɗa da mai a soya, shine caku. A soya madara da mai. Eh? Daƙashi? Caku ba daƙashi daban, cuku dai, caku, caku ake kira dai. Daga madara ake yi. To shine ya ce iyakar sadaka ta samu ɗan ciku, shi ma al-athwar jam'in thawr, abu ɗan kaɗan, qit'atun yasiratun shine athwar. Muna tare? Iyaka sadakar ta ta samu ɗan ciku haka ta taimaka ma, ba ta sadaka kenan da abin ƙwarai. Amma kuma duk da ƙarancin ibadarta, wala tuzi jiranaha, ba ta cutar da makwabtanta, bilisani, da harshenta. Qala, annabi ya ce hiya fil jannati, ya ta ya aljanna. Ka gani, waccan mai yawan ibada amma tana cutar da makwabtanta da harshenta, annabi ya ce ya wuta ta. Wannan ga ragganci ga ibada, ba ta da yawan ibada, amma kuma babu mai kuka da ita, ba cutar da makwabta, annabi ce ya aljanna ce. Wacce tafi kenan cikin su? Wannan ta biyun, wacce ibada ta bata yi amfani ba. Allah ya tsare mu da tsari ne. Rawahu Ahmad. Wannan duk dai don an nuna mana girman haƙƙin maƙwabtaka.
Komi iba in kayi sallah kamar sansanniya. Ko san sansanniya ko? Ko in kayi sallah, misa aka ce sansanniya ta hakuwa sallah? Saboda ta fito da cikin rami, sujuda ɗaya za ta yi. To shi yasa aka ce in kayi sallah kamar sansanniya, amma in kana cutar da makwabtanka wuta kai. Dangane da wannan hadisi. Kuma za mu jiya hadisin mu hadisi ne sahihi kan tagariya. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin, wal Bazzar, da Imam al-Bazzar, wa Ibn Hibban, da Imam Ibn Hibban fi sahih cikin littafin sa, wal Hakim, da Imam Hakim. Wa qala, shi Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisi hadisi ne mai ingantaccen isnadi, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Muna tare? Wa rawahu Abubakar ibn Abi Shayba, haka Imam Abubakar dan Abu Shayba shi ma ya ruwaito shi bi isnadin sahihin aidan, shi ma da isnadi ingantacce. Wa lafzu, ga lafazin Ibn Abi Shayba nan, ya ce wa huwa lafzu ba'dihim, ba shi Ibn Abi Shayba ɗaya adda wannan lafazin ba, wannan lafazin da zai kawo wa yanzu lafazin wasu ne da cikin malaman can da ya ambata. Qalu, sun kace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, fulanatu, wance, tasumun nahara, tana yawan azumi da rana, azumin nafila. Wa taqumul layla, tana yawan tsayuwar dare, ta yi qiyamul layli. Wa tudhi jiranaha, kenan mace ce mai yawan ibada ko? Amma illar ta tudhi jiranaha, tana cutar da makwabtanta. Qala, manzon Allah ce, hiya finnar, tana cikin wuta. Yar wuta ce. Qalu, sun ka koma ce mai, ya Rasulullah, ya manzon Allah, fulana, ita kuma wance ta daban, tusallil maktuba, tana sallata salloli na farilla. Amma dai nafilfili kan da kika gane tana nafila. Wa tasaddaqu, sannan tana yin sadaka, bil athwari, da yanki dan kadan, min al aqid, na caku, ta samu dan caku hakan ga ta ba su a sadaka. Amma kaga kenan raguwa ce wannan ga ibada, ba ta da yawan ibada. Muna tare? Wala tudhi jirana, amma ita kuma duk da raggancin ta kama kanta, ba ta cutar da makwabtanta. Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hiya fil jannati, tana cikin aljanna, ai aljanna ce. Ka gani, duk da raggancin ta ga ibada, amma ta shiga aljanna. Ita kuwa can duk ƙoƙarin ta ga ibada ta shiga wuta. Saboda me? Saboda cutar da makwabta. Allah ka shirye da mu. Wannan hadisi kamar yadda nace hadisi ne sahihi. Sai fassarar kalmomi al-athwar. Wa tatasaddaqu bil athwar min al-aqidi, tana yin sadaka da ɗan yanki kaɗan na caku. Menene athwar? Bil musallathati, da mai ɗigagga uku, jam'u thawrin, jam'i ne na thawr. Me thawr? Wa hiya qida'atun min al, wani yanki na caku, abin da bai da yawa. Wal aqidu, shi kuma caku, bi fatahil hamzati, da wa al hamzan nan fataha, wa kasril qafi, da wa qafun kasara, aqitu. Wa bi dammiha aidan, kuma ana iya yi mata damma ita qafun, wa bi kasril hamzati, kuma awa al hamza kasara, wal qafi ma'an, kuma wa bi dammiha aidan, ana iya yi mata damma ita qafun, sai a ce aqutu. Wa bi kasril hamzati, kuma ga wata qira'a ana wa alhamza kasara, wal qafi, da qafun ma'an, sai a ce aqiti, da alhamza da qafun duk ayi musu. Wa bi fatihima, kuma ana karanta da musu fataha, aqatu, duk sunaye ne yana. Menene aqitu? Yace huwa shay'un, wani abu ne yuttakhadhu, da ake riko, min makhidil labani, daga madara makhid wadda ta yi tsami, madara wadda ta fara tsami, alganami, madara ta bisashe ƙanana, madarar tumaki, a tatso madara ta tumaki ko awaki, sai a bari sai ta kwana ta ɗan fara tsami, sannan sai a haɗa ta da mai a soya. To shine ake abincin da ake yi daga madara da mai. Muna tare? Kaga ba wani abinci ne na ni'ima ba. To iyaka sadakar ta annan kuma shi ma din wani ɗan yanki ba mai yawa ba. Kaga ba ta da ƙoƙarin ibada, ba ta da ƙoƙarin sadaka, amma ba ta cutar da makwabtanta. Annabi ya ce ya aljanna ce. Waccan ko mai ƙoƙarin ibada ta zama ibadar banza, tana cutar da makwabta. Akan cutar da makwabta, ibadar nan ba za ta fanshe ta ba, wata ta yi. Allah ya kare mu daga shiga. To ina ga wanda babu ibada kuma ga cutar da makwabta? Kaga min babu aula ya shiga wuta. Don haka ya ku jama'a, waɗannan hadisan duka suna karantar da mu haƙƙin makwabta. Mu yi ƙoƙari.
Ko da baka sadar da alheri ga makwabci, to don Allah kada ka cuta mai. Amma abin da an ka so in sun samu ne, ka kame daga cutar da makwabci, sannan ka sadar da alheri wanda aka iya zuwa gare shi. Don kai haka nan ka ba da haƙƙi na maƙwabtaka. Sannan da shi da iyalin gidansa da ƴaƴansa da dabbobinsa da dukiyarsa duka duka haƙƙi ne gare ka, yana cikin kyakkyawan maƙwabtaka ka kula da su. Wanda duk ka cuta ma, ka cutar da makwabcinka. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da hunka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafi mini, shafi cikin zukatanku. Allah don rahamarka ka ba mu iko mu zauna lafiya da makwabtanku, mu taimaka musu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.